Mamman daga ɓangaren arewa, la haula wala quwwata illa billah. Autan Mamman Bahagon da ke kai dan babu kai auta, la haula wala quwwata illa billah. Ga damban nan. Wanda za a yi ta faru ta kare wannan dan daga shi an ga za a yi yanzu kowanne da kowanne. Wannan shi ne autan Mamman, wannan shi ne Bahagon da ke ta yau da kallon gari da labari banda koka. Autan Mamman, Bahagon da ke, Allah ka gane mai sa. Yau da kallo gaba da labari, Allah ka gane mai sa. Bahagon da ke, autan Mamman, Bahagon da ke, autan Mamman, Bahagon da ke, autan Mamman. Yau da kallo gaba da labari, Allah ka gane mai sa, Allah ka gane mai sa. Shi ya sa muke addu'a, shi ya sa muke addu'a dukkan dabba mai rowa Allah sa da ya taka mai shi. Ga damban nan tsakanin Bahagon Dage, autan Mamma, Bahagon Dage, autan Mamma. La ilaha illallah. Abin babu. Ga damban nan Bahagon Zayyanu, shagon garkuwar Bahagon Musa. La haula wala quwwata illa billah. Sun ce ba za ka iya ba, wallahi ni na san za ka iya shago. To ka ji ne biyu sports ya ce wallahi in dai baka yi dambe da Bahagon Zayyanu ba shi ke nan. To ga damban nan, wannan damban ma 'yan kallo suna son kallon sa, sai fa ka jure, wallahi sai ka jure. Bahagon Zayyanu ba la haula wala quwwata illa billah.
Wallahi za a yi ba za a fasa ba. Gobe idan Allah ya saka Allah zai shiga Allah gida gyara daga nan ɗan uba kai. Wallahi ana dambe na rasa da girman Allah, ana dambe wallahi da buga shi a ko'ina. Wallahi abu ya je ana wannan wahala, wallahi abu ya je ana wannan wahala kan uba. Wallahi ba ga fesa za mu ga kare ni za ka yi kan ubanka. Ko shi kenan ya kai. Wallahi dambe dambe ana dubawa ana gyarawa. Ba haka yan sanda daga ɓangaren arewa kai ba a ci ko ɗaya dambe kan turmi ba haka mai ta kwasara autan Mamman, ba haka mai ta kwasara autan Mamman, ba haka mai ta kwasara sama na turmi autan Mamman, ba haka mai ta kwasara autan Mamman, ba haka mai ta kwasara autan Mamman, ba haka mai ta kwasara. Wallahi za a yi ba za a fasa ba. KPAT sun buga nan malama. Autan Mamman, ba haka mai ta kwasara autan Mamman, ba haka mai ta.
Masu saurare, kamar yadda kuke kallon mu har ila yau dai muna garin Daura, kuma alhamdulillahi kamar yadda kuka ji hiranmu a baya wacce muka yi ta yan tsakanin nan, tsakanin jiya zuwa yau wadda muka yi da mu da wato Usaini Dankwalli, yau ga mu ga Ahmadun Gurdo. Ahmadun Gurdo wasu in sun san shi, wasu ban san shi, wanda za mu ce ban san shi ba ma sai dai wato masu kallon dambe na zamani na yanzu, yara wanda ba san Ahmadun Gurdo ba. Yauwa, to yau muna 28 wato ga watan 2 T21, kuma in Allah da za mu ɗora wannan hira da ni da Ahmadun Gurdo. Amma kafin in ce komai, za mu ba Ahmadun Gurdo ya mana ɗan takaitaccen jawabin wato sunansa da inda aka haife shi daga inda yake a zaune.
Yawa, ni Ahmadun Gurdo. A ƙasar Sokoto ana ce mani Ahmadu na Gurdo.
Kuma har Allah ya sa na yawace ko ina a jihohin nan kaf na Najeriya iyayen da dai ake wasan dambe. Saboda a 'yan damben gaba ɗaya har samun aka yi kwana bakwai gari ƙauyanci, saboda na fi kowa yawo na damba ba. Saboda haka kana gari ɗaya hin je gari duk in yawace ma kusan in ce ma Sokoto da zuwa Zamfaran nan da Birnin Kebbi. To sai na dawo Haɗeja kuma sai aka samun Ahmadu Hafsa. Saboda a lokacin na gama 'yan damba kamar mutum tara, duk abokan dambe na ne. Kullum na fito zan yi damba sau uku, sau huɗu, da mutum uku da mutum huɗu. To shine sai aka samu sai Hafsa. Da azumi ya ƙare muka taho gida, bayan azumi har yau muka koma dai Haɗeja. Ana ce mun sai Hafsan. A nan Haɗeja na yi kashe-kashe sosai iya gwargwado. Na kashe wani ana ce ma Bature, kuma a Birnin Kaba har yau na yi kashe-kashe, saboda a Birnin Kabin har kuɗi na nake huddowa a jihuna in sawa kaina, kuma in ka ɗauka ma na damba ne to kuma in kashe ka. So a can na kashe Ba Gudu mai murya, wani mutumin Tarasa. Na kashe Alu Gwadon Gwaji, na kashe Gajere, yau na kashe Sarkin Yaƙi, yau na kashe Nomau, da anan dai a Birnin Kebbi.
To Ahmadu Gurdo, ainihin garin da aka haife ka wanne gari ne?
Gurɗan ce dai, garin Gurɗa, a nan aka haife ni.
Gurɗa tana cikin wacce jiha?
Tana cikin jihar Katsina.
Tana cikin jihar Katsina.
Ƙwarai kwa, a nan jikin Zango, local government ɗinmu Zango.
To Ahmadu Gurdo, za ka iya riƙe mana lokacin da ka fara dambe?
Ƙwarai, zan iya gaya ma lokacin da na fara dambe. Lokacin da aka kashe Murtala, lokacin nan kafin a kashe shi na fito daga gida na taho a ƙas, na zo Zango, na shiga mota ana biya sisi zowa Daura. Na taho Daura nan ina yin leburanci, ina yin dambe. To kuma he manyan 'yan dambe suka ga lalle zan yi hazaƙa a dambe, sai suka ɗauke ni.